Baka ga mu gare ka ya maulaya.
Aikin da Rabbana ya baka ga mu gare ka ya maulaya.
Aikin da Rabbana ya baka ga mu gare ka ya maulaya.
Ya zarda bisa fitar ka daban ne, daga mazan gaban da mata ne. Sai da ‘yan maza suka koyi yau abin fito ya tone. Yayin da ba san ba masu babban abin fito ya ne. Ka isa ka yi domin yau.
Ya shige cikin.
Na bakin ruwa sai da Ahmadu, Abba sai da jikan Muhammadu, Hajimin Khalifa na Ahmadu, waƙa sanya sansi da Ahmadu, sai ya je cikin.
Sannan ka ƙara salami gare shi mai ƙaunar adali da sahabbai nasa su bar da wane. Kai ne baban.
Dole ka sallama wa Shehu, ko kai wane ne. Wanda zan faɗa da karama kan baban jarumi mai ceton al'umma, ba mai fahimtar Shehu sai dai wanda ya gane. Banza da faɗa sai ku saurare ni. Gausi ne shi Barama sahibin zamani, gashi khalifar Annabi, mai hankali zai gane. Kamili ne sannan yana ganin Annabi tun da rana asbahi, suna ta yin zancen su, kun san alƙawari ne. Sun gane Barama shi ne farko wanda za ya kai Allah, sannan ya sanya ruhin ya gane manzon Allah. Gaishe ka baban kowa, uba da wane da wane. Wannan Shehu shi ne yake tarbiyyar kauni, shi ne mai tara zukatan annasu da jin ya ɗauke shirka a ciki, sannan ya sa su su gane. Shehu magani ne kan kowane ciwo, sannan waraka ne shi da masu mugun ciwo. In ba Shehu magani, kowanne ya sare. Bayani domin ku gane Shehu, to Shehu shi ne Shehu, uba ga Shehu da Shehu, wannan zauren kai da kwakwari ka gane. Ilimi na shari'a Barama babu kamar sa, tauhidi ko fikihu nan ma ba tamkar sa, wani ilimi na hakika Barama shi kogi ne. San bugu har yawo Barama babu kamar ka, tasrifi har da luga nan ma babu irin ka, gun ilimi na balaga Barama ya kai wane. Tafsirin Qur'ani Maulanmu ba shi da bauta, gun ilimi na hadisi shehun shi ne bauta, gun ilimi na rubi tindin matin nan ne. Wannan da babu wanda ya ka, duk wani mai matsayi ai yana kasan sawun ga, domin kai ne Shehu Tijjani in an gane. Ina madauki sun na Shehu Tijjani ne, Barama kuma ruhin sa Muhammadu Arabi ne, nasu sauran zancen ku bincika kwa gane. Magana a ciki na cancan ba ta da kaidi, in na ce za na faɗa zan ga zuba ba adadi, sannan misalin zane
In kuka sha na gane.
Magana na faɗa na san azali, ko yar kaɗan ma na faɗa wasu ku saka ne ni, amma dole in faɗa, kun san ni wawa ne. Kan gaskiya na ita, idan tsaya ku ji rana mai hankali ya fahimta, gano maganar gawa sai yan mutum su ne. Farko Barama shi da zuciya, Barama ƙarshen ƙarshe, Barama shi ne mikiya, Barama shi ne shi ne, amma ga wanda ya gane. Barama sirrin jaje da kaya gane, amma masu kwakwafi suna ta bincika Shehu,
suna ta so su fahimta su gane shi wane ne. An gano Shehu
akan rasa gano shi, ku zarta ba a tunani ko za ku ɗan gano shi,
amma fa gano Shehu sai in mutum
shi shi ne.
Bari kai da samari.
Jabari Hausa jari mai hikima yake ban da ban tunani ba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ba so ka shirme ba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wanda ya rabu da kai muradi ya dace, wanda ya ja da wajen kansa ya kwance, kayansa ya sace, suturarsa ta kece, ya bai dace ba. Duk zantukan da muke zantukan ka ne gamsu, amma ado da batun wani sai na in yasu, ya tsaftace nasu, wani yamma rabbi su, kai muradi ba zan iya yaba ma ba. La ilaha illallah. Tsakanin tafiya na gabi cikar huku, masu shi ne ya zama dan gasku, da gargade babu, ya bausa ya gurgu,